إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'ar a 9 ga watan Zulqa'ida, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da ranar 17 ga watan 5, shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu tashi Kitabun Rada. Kitabun Rada a sabon littafi, darasi na 268 a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alaih. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الرضاع. باب رضاعة الصغير.
Na'am, ya ce Imam Malik ya ce Kitabun Rada, littafin a shayarwa, wato shayar da nono ga jariri, wato shayar da jariri nonon mahaifiyarsa shine ma'anar rada. Ana cewa ar-rada bil fathi, wanda shine qira'a a shari'a. Ana cewa ar-ridha, kamar yadda waɗansu daga cikin ƙurra'u ba ƙurra'ul ashara suka kira ta ba, wa akhawatukum minar rida'a, wani ya karanta minar rida'a maimakon minar rada'a. Amma saboda haka dukkaninsu masdari ne na ma'ana ɗaya. Ma'anar rada wato isar nonon mace ko abin da aka yi shi daga nonon mace ya zuwa ga wato ya zuwa ga yaro, ya zuwa ga jariri, wato isarsa zuwa ga cikin jariri. Amma asalinsa tsotsar nonon ne, tsotsan shi nonon mace, wato saman nonon nata wanda yake daga nan nonon yake fitowa, asali shine ma'anar rada. To wannan Imam Malik ya ware masa babi. Yawa yawan malamai ba sa ware masa babi. An ruwaito cewar Ibn Hajar ya yi ishara cewa a cikin Sunan Bukhari, a cikin Sahihul Bukhari, Imam Bukhari ya kawo babukan da suke da alaka da hukuncin shan nono da abubuwan da suka rataye da shi, ya kawo su a cikin babuka guda uku tare. To a wata nushar Ibn Hajar ya yi ishara ga cewa wato an ce ya ce Kitabun Raba, ya ce amma shi bai gani ba a wata nusha. To shi yasa malattafan fiqihu zaka ga ba su ware babun rada'i ba, ba su ware babun rada'i ba, sai dai abin da ya danganci shan nonon suna ambatansa ne a cikin almuharramatu minan nisa, mata waɗanda aka haramta su wajen aure. To kaga Bukhari yayi babu wa ummahatukum allati arda'na, babu man qala la rada'a ba'da hawlaini, sannan babu labanil fahal, sannan babu shahadatil murdi'a, babi guda huɗu. Anan ya kawo hukunce hukuncen ar-rada'a. To kaga in ya tabbata a nusar cewa yayi Kitabun Rada'a, yayi koyi da Maliku kenan, inda shi Maliku rahmatullahi alaihi kun ga yanda ya ware masa littafi guda inda zai binciken sa, wanda da shi ne ya cika abubuwan da ya danganci fiqhul usra. Dan daga wannan babun kuma sai a shiga buyu'a, sai a shiga ciniki. Daga nan mun kare abin da ya shafi rayuwar iyali, mun yi aure, mun yi saki, yanzu za mu yi shayarwa. Na'am.
باب رضاعة الصغير.
Ya ce babu rada'ati saghir, babun shan nonon ƙaramin yaro.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yahya ya zanta min hadisi an Malik.
عن عبد الله بن أبي بكر.
Daga Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm al-Qadi.
عن عمرة بنت عبد الرحمن.
Daga Amratu binta Abdurrahman al-Ansariya.
أن عائشة أم المؤمنين.
Cewa Aisha Ummul mu'minin, uwar mu'minai.
أخبرتها.
Ta ba ta labari.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عندها.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wajenta, wato a ɗakinta.
وأنها سمعت صوت رجل يستأذن في بيت حفصة.
Da kuma cewar ita Aisha ta ji sautin wani mutum yana neman izini a ɗakin Hafsa, wato yana neman izinin ya shiga ɗakin Hafsa.
قالت عائشة: فقلت: يا رسول الله،
Aisha ta ce, sai na ce, ya Rasulallah,
هذا رجل يستأذن في بيتك.
Ta ce wannan wani mutum ne fa yake neman izinin shiga gidanka.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ina zaton wane ne.
أراه فلانا. لعم لحفصة من الرضاعة.
Ga ɗan uwan mahaifi na Hafsa ta hanyar shayarwa.
فقالت عائشة: يا رسول الله،
Sai Aisha ta ce, ta ce, ya Rasulallah,
لو كان فلان حيا
da a ce wane yana raye
لعمها من الرضاعة
ga baffanta ta fuskar shayarwa,
دخل علي؟
Zai shiga wajena? Wato wannan ana kaddara wato hamzatul istifham, wato tambaya ce ta yi. Da a ce yana nan da a ce yana da rai, wato shi ma zai shigo wajena?
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Eh, zai shiga, na'am, haka ne, na'am.
نعم. إن الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة.
Ai ita shayarwa tana haramta abin da haihuwa take haramtawa. Wannan hadisi shine hadisin farko da Malik ya kawo, kuma yawanci ashabul kutubul musannafa duk daga Malik suka rawaito wannan hadisi. Bukhari ya rawaito shi daga hadisin Malik ta hanyar Abdullahi ibn ya rawaito shi ta hanyar Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi. Na'am, ta hanyar Isma'il ibn Uwais. Isma'il ibn Uwais. Muslim kuma ta hanyar da ya saba riwaya daga Malik. Ta haya Muslim yake riwaya daga Malik. Mun san yawanci isnadin sa ɗaya ne daga Malik. Yawanci. Yahya ibn Yahya an-Naisaburi. Yahya ibn Yahya an-Naisaburi. Na'am. Wato Aisha ummul mu'minin ita ta kiyaye wannan sunna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wajenta, sai ta ji sautin wani mutum yana neman izini a ɗakin Hafsa. Sai ta ce ga wani mutum ne yana neman izini a gidanka, yana neman izini zai shiga gidanka. To kun ga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsammanin wane ne. Kun ga kyakkyawan zato. Bai zai cewa bai harzuka ba ya ce a wani mutum ne kuma zai zo, yaya Hafsa za ta yi haka, wani mutum ya zo wajenta. Yana ana faɗa kawai sai ya ce la'alla wane, ina tsammanin wane. A gani kyakkyawan zato, kyakkyawan zato. Amma mu yanzu sai kaga ba wuya mutum ya yi mummunan zato ga matarsa, sai kaga shi kenan daga wannan kuma sai ya soma bincike, sai ya soma bibiya, ya ɗaukan waya ya gani wa take kira, me take yi. To shi kenan sai rigima ta. Kun ga yadda a aikace kyakkyawan zato yake. Yana gaya masa sai ya ce ina ganin wane ne, muharraminta ne, ina ganin muharraminta ne wane. A Allah manzo Allah madaukakin sarki ya ce laula id sami'tumu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Yaya da kuka ji maganar mu'minai maza da mu'minai mata ba su kyakkyawan zato da junansu ba? Daga ka ji wani abu da ya shafi iyalinka, ka kyautata zato. Ita ma daga ta ji wani abu da ya shafi mijinta, ta kyautata zato. Ba zargi ba. Shi yasa aka ce wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zargi waɗanda suke kishi a lokacin da babu riba, babu dalili, babu tuhuma, ba wata tuhuma, haka kawai shaidan ya sawwala musu su rinka wato a zargin junansu. Kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai wato ga ammin li Hafsa, wani dan uwan mahaifin Hafsa, wani baffan Hafsa na ta fuskar shayarwa.
To ita Aisha jin cewar wato ɗan uwan mahaifi ta fuskar shayarwa shi ma muharrami ne, sai ta ce da wane yana da rai yanzu kenan zai shigo wajena, wato shi ma muharrami na ne. Sai ya ce na'am. Ai sai ya faɗa mata ƙa'ida, innar rada'a tuharrimu ma tuharrimu wilada. A ita shayarwa tana haramta abin da wato haihuwa take haramta. Shine ma nassin hadisi wanda Bukhari da ya kawo wannan babin ya ce wa yahrumu minar rada'ati ma yahrumu minan nasab. Shine dai ma'anar wannan hadisi. Abinda yake haramtuwa daga shayarwa, abinda yake haramtuwa daga nasaba shine yake haramtuwa daga shayarwa. To amma wannan hadisin ya fi bayyana shayarwa tana haramta abinda haihuwa take haramtawa. Kaga kenan in aka samu haihuwa ba ana samun uba ba? To kamar yadda inda ake da uba na haihuwa akwai uba na shayarwa. Ba ana samun uwa ba? To kamar yadda ake da uwa ta haihuwa ana samun uba na shayarwa. Ana samun ƴan uwa ko? Ƴan uwa maza da ƴan uwa mata ta haihuwa. A samu wadda ake uwa ɗaya da wadda ake uba ɗaya da shaƙiƙiya a wajen shayarwa ma haka. Waye zai bani misalin ƴar uwa uwa ɗaya ta shayarwa? Na'am? Ƴar uwa, ƴar uwar mutum wadda suke amma ba shaƙiƙiyarsa ba. Ƴar uwarsa ce a ƴar uwarsa ce ta fuskar uwa, ta wajen uwa, ƴar uwarsa ce lu'ummiya amma ta shayarwa.
Daga sahabbai?
Eh. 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 Ah. Ah. Eh. Mahaifinsu daban. Wato mace ce ta haifi ta shayar da ƴarta. An fahimta? Ta shayar da ƴarta. Sai kuma ta je ta shayar da wata yarinyar daga wani mijin daban. Daga wani mijin daban. Na'am? Ko ya sake ta. Bayan wannan ya mutu ko ya sake ta. Sai a can gidan sai ta shayar da wani. Ba haihuwar, ba haifarsa ta yi ba. Ita ma wannan ta farko ba haifarta ta yi ba. Shayar da ita ta yi. To kaga me a ita a ɗauka ta farko Zainabu ce. Ita aka shayar da ita yayin da take gidan Alƙasim. Sai kuma Alƙasim ya sake ta, sai ta je gidan Zaidu, sai ta haifi Asma'u. Ai sai ta shayar da Asma'u. An gane? To yanzu meye alaƙa tsakanin Asma'u da Zainabu?
Wa suna ba.
A'a, ka ce shayarwa? Eh?
Ɗan uba.
Wace irin yar uwa? Eh, ta shayarwar wace iri? Li ummiya. Haba, ku ba da jawabi irin na fiqihu mana. Yar uwa li ummiya ta shayarwa shine jawabi cikakke. Amma kawai ka ce yar uwa ta shayarwa, eh mun san yar uwa ce ta shayarwa, sun sha nono tare. Amma wace irin yar uwa? Muna magana ne za a iya samun shaqiqiya, za a iya samun li'abiya, za a iya samun li'ummiya. An fahimta? To yaya za a yi Zainabu ta sami yar uwa li'abiya ta shayarwa? Yar uwa li'abiya. Aha.
Zainab da Sauda sai suna da sai wata mace sai ta uku ta shayar da su, matar baban matar mutum ne yana da mata guda biyu, sai matarsa ɗaya sai ta shayar da Zainab da Sauda.
Wace ce Sauda?
Matan wannan mutumin.
To.
Idan ta shayar da su
Wato Shi mu ɗauka a mun ce Zainab da ita ce yar wato Alƙasim ko? Alƙasim. Alƙasim yana da wata mata. Ita wannan matar tana da ‘ya, yana da ‘ya Alƙasim. Ko ba haka ba? Kaga Zainab ta sha nonon matar Alƙasim, ko ba haka ba? Saboda haka ta zamanto ‘yar Alƙasim ta shayarwa. To duk ‘ya'yan Alƙasim mata sun zamanto ‘yan uwan Zainab li'abai ta shayarwa. Li'abi ta shayarwa. Sun zamanto ‘yan uwan Zainab li'abai ta shayarwa. An fahimta? Na'am? Ita ba sai an fita daga gidan ba. To haka za ka zaga duk irin alaƙar da ake da ita ta haihuwa, akwai kwatankwaciyanta ta wajen shayarwa. Shine wannan ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan dalilin shine ya nuna kan cewar nono ba wai kawai na uwa ne yake haramtarwa, na wadda ta shayar. Hatta uban da aka shayar alhali ana ƙarƙashin gidansa, yana matar da ta shayar tana matarsa, to shi ma nonon ya zamanto nasa, shi ma yana haramtarwa. Shi ne abin da ake ce ma labanul fahal. Labanul fahal. Saboda kamar yanda wato a saduwar da namiji yake yi da matarsa shine yake gina ɗa a cikin ciki, haka zalika shine yake tasiri a shari'a a wajen nonon da matar take bayarwa. Sai zama to wannan nonon nasa ne, duk da ba shine ya bayar da nonon ba ko, amma nonon ya zama nasa. Saboda haka duk wanda ya sha wannan nonon ya zama to ɗansa minar raza'a, kamar shine yayi cikinsa ne. Na'am. Ai, kamar shine yasa aka yi cikinsa, ba shine ya ciki ba, namiji baya ciki. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi an Malik, daga Malik.
عن هشام بن عروة.
Daga Hisham ibn Urwa.
عن أبيه.
Daga babansa.
عن عائشة أم المؤمنين.
Daga Aisha ummul mu'minin.
أنها قالت.
Cewa ta ce.
جاء عمي من الرضاعة.
Baffa na ta fuskar shayarwa ya zo mun.
يستأذن علي.
Yana neman izinin shigowa wajena.
فأبيت أن آذن له علي.
Sai na ƙi na bashi izinin ya shigo har sai na tambayi manzon Allah.
حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك.
Har sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika, akan wannan, akan halaccin ya shigo wajena.
فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo.
فسألته عن ذلك.
Sai na tambaye shi akan wannan.
فقال.
Sai ya ce,
إنه عمك.
In ai baffanki ne.
فأذني له.
Don haka ki bashi izini ya shigo miki.
قالت.
Sai ta ce, Sai na ce, ya Rasulallah.
فقلت يا رسول الله. إنما أرضعتني المرأة.
Ai matar ce ta shayar da ni, ba shi ya shayar da ni ba.
ولم يرضعني الرجل.
Ba namijin ne ya shayar da ni ba.
فقال.
Sai ya ce,
إنه عمك.
Baffanki ne.
فليلج عليك.
Ya shigo wajenki.
قالت عائشة.
Aisha ta ce,
وذلك بعدما ضرب علينا الحجاب.
Wannan bayan an sanya mana ayar hijabi ne na mu tsara kanmu, kar mu bar ko ba za mu bari a waɗanda ba muharramai ba suna shigowa wajenmu.
وقالت عائشة.
Aisha kuma, Aisha sai ta ce,
يحرم من الرضاعة ما يحرم من الولادة.
Abin da yake haramtuwa daga haihuwa shine yake haramtuwa daga shayarwa. To wannan malamai sun yi ta cewa, to yaya aka yi Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da wane yana da rai yanzu zai iya shiga wajena? Ya ce na'am. To sannan kuma yanzu ga wannan ya zo cewa baffanta minar raza'a ya zo yana neman izini, amma ta hana shi. Ta ce sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuma gashi a can ta yi tambaya an ce mata na'am. Kun fahimta? Eh?
Wannan waƙi'a ta ila an riga fara wannan waƙi'a.
Eh? Na'am. Wancan wanne ne? Li'ammi.
Wancan li'ummi ne. Yanzu Aisha ba su san bambanci tsakanin li'abi da li'ummi ba. Duk ba ammi ba ne, duk ba baffanni ba ne. Na'am.
يحتمل إرضاعا لزوجها.
Eh. Ahsan, wato gaskiya babu nassi, amma jawabin da ɗan uwa ya bayar shine shi wancan wanda aka shayar da su tare da mahaifinta ne, kamar yadda ya faru ga cewar wancan ammu Hafsa li ammin li Hafsa min ar-radha, wato tare suka sha nono da Sayyidina Umar, saboda haka ya zama to babbanta. Saboda haka da Aisha ce dawa ne yana da rai, tana nufin dan uwan, tana nufin wanda suka sha nono tare da Sayyidina Abubakar. An fahimta? Saboda haka wannan na biyun wani baffan ne daban, kuma gashi bayanin ta faɗa ta ce ai matar ce ta shayar da ni ba namijin ba. Tana nufin wato ɗan uwan mahaifinta minar raza'a. An fahimta? Ya yake kenan? Ɗan uwan mahaifinta minar raza'a shine amminta ɗin. Na biyu, a'a, na farkon ɗan uwan mahaifinta na haƙiƙa amma tare suka sha nono. Na biyun kuwa mahaifinta na shayarwa shine yake da ɗan uwa. An fahimta? Shi yasa ta ce matar ce ta shayar da ni ba namijin ba. Kun fahimci bambancin ko? Na farkon tare suka sha nono da Sayyidina Abubakar, saboda haka ya zamanto baffanta, ko ba haka ba? Alaƙar tsakanin Sayyidina Abubakar ne da shi mutumin, su ne ‘yan uwa minar raza'a, su suka sha nono tare. Amma wannan na biyun alaƙar tsakanin wato shi ita Aisha ita ce matar shi, wato matar wannan mutumin ta shayar da ita nono, to yana da ɗan uwa. Kaga ɗan uwanta, ɗan uwansa ita shi wannan mutumin da matarsa ta shayar da Aisha nono, me matsayinsa dangane da Aisha? A'a, a'a, shi mutum ya zama mahaifinta minar raba, ko ba haka ba? Matarsa ce ta shayar da Aisha, ko ba haka ba? Saboda haka shi menene shi ga Aisha? Mahaifi, mahaifi na shayarwa. Ɗan uwansa menene shi ga Aisha? Baffan Aisha. Ya zama to ɗan uwan ɗan uwa, ɗan uwan ɗan uwan uba, ko? Ya zama ɗan uwan uba. To shine sai Aisha radiyallahu anha ta ce, a'a ya Rasulullah, ai matar ce ta shayar da ni, ba shine ya shayar da ni ba, ba shine ya shayar da ni ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu ammuki, babbanki ne, falyalij alayki, nake shiga wajenki. To shine sai Aisha ta faɗi wannan ka'ida, ya harumu min ar-rida'a ma ya harumu min al-wilada. Kuma wannan shine asali na maganar jumhurin malamai da suka cewa labanul fahal a wato yuharrim, a wato namiji wanda nonon da aka shayar, nonon da matarsa ta shayar, yana mayar da shi shi ma a matsayin wato yana ba shi matsayi irin na mahaifi, kamar haihuwa ya yi, kamar shi ne aka haifa masa. Idan aka shayar da wani yaro daga nonon matarsa, to kamar matarsa ta haifa masa wani yaro, ya zamanto ɗansa minar raba'a. To shine wannan shine abin da jumhurin malamai suke akai. Al'a'immatul arba'a gabaki ɗaya wannan shine mazhabarsu, cewa labanul fahal wato yuharrim. Waɗansu kuma suka ce a'a, mace ita ce kawai take kawo da wato hurma, amma namiji baya kawo da hurma, baya kawo hurma. Saboda haka su a wajensu alaƙar tana taƙaita ne da dangin uwa kawai, sai dai kuma shi 'ya'yansa wanda a wato a 'ya'yan matar su ne za su zamanto 'yan uwan wadda ta shayar da su, amma 'ya'yan mijin ba daga wannan matar ba, su a wajensu ajinabai ne, ba su da wata alaƙa da wadda ta sha nonon matar mahaifinsu. Amma wannan ƙaulin mai rauni ne tunda ya ci karo da sahihiyar sunna.
Ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a'immatul arba'a gabaki ɗayan su, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Shafi'i da Ahmad, duk akan wannan suke cewar labanul fahal yana tabbatar da wato alhurma. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab.
عن عروة بن الزبير.
Daga Urwata bin Zubair.
عن عائشة أم المؤمنين.
Daga Aisha ummul mu'minin.
أنها أخبرته.
Cewa ta bashi labari.
أن أفلح.
Cewa Aflahu.
أخا أبي القعيس.
Dan uwan Abul Qais.
جاء يستأذن عليها.
Abul Qais sunan Wa'il ibn Aflah al-Ash'ari. Shine kama inda Daraqutni. Na'am. Ya zo yana neman izinin shiga wajenta.
وهو عمها من الرضاعة.
Alhali shi baffanta ne minar rada'a, wato shi Aflah ɗin, ba Abu Qais ba, ba Abu Qais ba. Shi Aflah baffanta ne minar rada'a, ba na ta fuskar shayarwa.
بعد أن أنزل الحجاب.
Bayan an saukar da ayar hijabi.
قالت.
Ta ce,
فأبيت أن آذن له علي.
sai na ƙi na ba da izini a gare shi.
فلما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo,
أخبرته بالذي صنعت.
sai na ba shi labarin abin da na aikata.
فأمرني أن آذن له علي.
Sai ya umarce ni da na ba shi izini ya shigo wajena. Wannan shine ya bayyana hadisin da ya gabata. Kun ga ai duk hadisin Urwa ne. Shi ya bayyana hadisin da ya gabata. Shi wanda a matarsa ta shayar da Aisha nono shine Abu Qais. Shine Abu Qais. Aflah shine dan uwansa, shine baffan nata min ar-rida'a. Saboda haka wannan hadisin kawai ya sanya suna ne ga gare su. Kissar ce guda ɗaya, amma aka ruwaito ta da isnadi daban. Urwa ya ruwaito ta a wato ya ruwaito ɗaya ya ambaci sunan, ɗaya bai ambaci sunan ba. To Malik dai ya haddace dukkan riwayoyin guda biyu, riwayar Hisham daga Urwa da riwayar Ibn Shihab daga Urwa. Waɗansu daga cikin malamai sun haɗa kissoshin, abin da baya cikin waccan suka saka ta a cikin wannan, amma Malik ya tantance. Wanda ya nuna shine wato irin a haddar Malik ga hadisan Ibn Shihab az-Zuhri. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi daga Malik.
عن ثور بن زيد الديلي.
Daga Thawr ibn Zaid ad-Dili.
عن عبد الله بن عباس.
Daga Abdullahi ibn Abbasin. Wannan akwai tsakaninsu akwai Ikrima, kuma hadisin sananne ne daga hadisin Ikrima.
أنه كان
Sai dai Malik yakan cire ambaton Ikrima a ciki. A waɗansu suna cewa wannan taswiya ne, kamar tadlisi ne Malik yake, alhali ko wannan ba tadlisi ba ne, saboda kowa ya san Thawr bin Zaid bai riski Abdullahi ibn Abbas ba. Ya aje ya cire Ikrima ne saboda rashin ambatansa, saboda maganar da waɗansu malamai suka yi a kansa. Saboda haka yake ambatansa, amma hadisin tabbatacce ne, sai dai bai ambace shi ba. Shine suke cewa sai dai wanda zai ce wannan taswiya ne, sai dai idan zai ce irsal ma akwai taswiya a cikin, domin wannan irsularsa mursal ne. Al-mursal shine wanda yake yankewa a cikin isnadin a bayyane yake, saɓanin wanda yake a wato al-mudallas. Shi tadlis baka ganewar yankewa, saboda tsakanin malamin da ɗalibinsa duk sun haɗu da juna, sai dai wasiɗa ce sai ba a ambace ta ba, a kawo da lafazi. Na'am. An Abdullahi ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas.
أنه كان يقول.
Cewa ya kasance yana cewa,
ما كان في الحولين.
Abin da ya kasance a cikin wato shekaru 2,
وإن كان مصة واحدة.
Ko da tsotso ne guda ɗaya, To wannan yana haramtawa.
فهو يحرم.
To wannan shine abin da ya zo, abin da Malik ya kulla babin a kansa, ya ce rada'us saghir, shayar da nonon yaro, wato nonon shayarwar da yake haramtawa sai idan ma kana fil haulaini, a cikin shekaru guda biyu, wato lokacin da yaro ba a yaye shi ba. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini. Tunda haka Allah ya faɗa, to wannan shine shayarwar da shari'a ta yadda da shi. Haka Ibnu Abbas ya tafi akai. Haka Ibnu Abbas ya tafi akai. Zamu ga sabanin Aisha ga wannan.
Ita tana ganin ko da babba ne ma za a iya bashi nono ya sha kuma haramci ya tabbata. Ya ce wa in kana masatan wahida, ko da tsotsa ne guda ɗaya, to shine wanda yake haramtawa. To wannan matsala ce wadda take saɓanin malamai. Shin sau nawa ne za a sha nono kafin haramci ya tabbata? To Ibn Abbas ra'ayinsa kenan, kuma shine ra'ayin Malik, cewa shan nono sau ɗaya, ko mai yawa ne ko kaɗan ne, in dai ya shiga cikin yaro, in dai yaro ne lokacin da yake ake shayar da shi kafin a yaye shi daga abinci, to nan shine yake haramtarwa, shine yake haramtarwa. To kaga wannan ya nuna idan aka shayar da yaro bayan ya wuce shekara 2, an yaye shi ya soma cin abinci, wannan yana haramtawa? Baya haramtawa. Shine mafhumin magana Ibn Abbas. Idan aka yaye yaro kafin ya kai shekara 2, an fahimta, an yaye shi ya daina shan nono, sai kuma bayan watanni sai aka zo aka sake bashi nono, wannan shan nonon amma bai cika shekara 2 ba, zai haramtar? Na?
Bai itmamul idda ba.
To menene itmamul rada'a? An fa yaye shi.
Yawa, ba a sami itmamul rada'a ba.
An yaye shi, sannan yanzu aka zo aka yi abin nan, aka sake bashi nono bayan watanni, ya ma manta da nono, yana cin abinci. Wani nonon me amfanin sa? Ya zama to marmari kawai aka bashi, ko ba haka ba? To zai haramtar? Eh? Tunda a cikin shekara 2 ne zai haramtar. To wato dai in dai an ce shekara 2, saboda haka zai haramtar. Ko ya yi tasiri a cikin ba ma yaro ƙoshi ko bai yi ba, zai haramtar. Tun dai shekara 2 ne. Eh, a'a, ai ba a ci an yaye ba. Su cewa suke in dai a cikin shekara 2 ne. An yaye shi, ya yi wata ɗaya, wata ɗaya da rabi, ya yi shekara ɗaya da rabi. Bambala sai aka yaye shi. Ba sauran masa wata 6 ba ya cika shekara 2, bayan wata 3 sai aka zo aka sake bashi nono. Wannan bashi nonon da aka yi bayan wata 3 da yaye shi zai sanya haramta ko zai sanya hurma ko ba zai sa ba? Eh? Saboda me? Eh? A ba ka faɗa daidai ba. Na'am. Na'am. Ban ji ba. Bai cika shekara 2 ba. To, yana da buƙatar wannan nonon wata ukun da ya baya, wata ukun da ya bashi da nonon fa. Na'am. Wannan nonon da ya sha daga baya zai masa amfani bayan da an yaye shi yayi wata 3 ya saba cin abinci.
Ya manta nono ma lokacin.
Ya manta nono. Ya manta nono. Wato abin da yasa na kawo muku wannan don ku fahimci hikimar shari'a. Shari'a ba ta rataye hukunci da lamba kawai. Ai da aka ce wata 2, ai shekara 2, ba wai ana nufin dole sai ya kai shekara 2 nan ba. Abin da ake samu a cikin shekara 2, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamar rada'u ma fattaqa al-am'a. Nonon da yake haramtarwa shine wanda ya buɗe hanji, ma'ana wanda ya kosar aka rayu a kansa. Amma yayin da yaro ya zo yana shan kamu, yana shan Cerelac, sannan kuma ba a yi wata 3 yana haka, sannan a yi tunanin kan cewa bari a ɗan bashi nono. Tunanin da ake yi so ake yi a samu muharramiya dama, sai a ce bari a ɗan bashi nono. Nonon da aka bashi zai sanya shi ya zamanto ya ƙoshi. Sai a yi ta kuka, sai an kawo masa Cerelac, sai an kawo masa madara, sai an kawo masa kamu.
Ba zai riƙe mai ciki ba.
Saboda haka wannan shayarwar da aka yi masa bayan ya riga an yaye shi ba ta haramtarwa. Shayarwar da take haramtarwa, shayarwar da aka yi ma yaro kafin a yaye shi, kafin kuma ya cika shekara 2. Idan ba a yaye shi ba har ya cika shekara 2 aka shayar da shi, Wannan shayarwar ba ta haramtarwa, tunda Allah ya ƙayyade shayarwa da cewa haulaini kamilaini. Saboda in ya wuce haulain, wannan shayarwar ba ita shayarwar da shari'a take yadda da ita. Wannan shine duk wannan shine ra'ayin Ibn Abbas, kuma shine mazhabar Malik rahmatullahi alaihi, shi yasa Malik ya kawo shi. To amma adadi nawa na shayarwa shine zai haramtar? Nan Ibn Abbas ya ce walau kanat massatan wahida, ko da tsotso guda ɗaya ne. To amma kun san akwai hadisin Aisha, la yuharrimu al-massa wala al-massatan, tsotso ɗaya ko tsotso biyu baya haramtarwa. Saboda haka waɗansu malamai sai suka ce tsotso uku shine yake haramtarwa, tun daga shi nan nassin hadisi ya ce almassa wal massatan ba sa haramtarwa. Kun ga ya zama to raddi ga Ibnu Abbas ko? Ibnu Abbas shi ya ce walau massatan wahida, raddi da su Malik wannan hadisi. To amma shi kuma cewar uku shine yake haramtarwa ba nassin hadisi ba ne ko? Ko nassi ne? Menene?
Mafhum ne.
Mafhumi ne. Da yaren fuqaha shi ake ce ma mafhum. Fahimtar sa akai. Tunda an ce sha sau ɗaya ko tsotso ɗaya ko tsotso biyu baya haramtarwa, to za a fahimta cewa kenan tsotso uku yana haramtarwa ko abin da ya sama da haka ko? Amma haka ba nassi ba ne. Ba nassi ba ne, fahimta akai. To wannan shine mazhabar su Ishaq ibn Rahuya cewa tsotso uku shine yake haramtarwa. Akwai hadisin Aisha radiyallahu anha wanda kuma za mu zo za a ambace shi a nan. Za a ambaci ɓangarensa. Annabi sallallahu ta ce Annabi sallallahu kana ya kasance abin da aka saukar na Alqur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashru raba'atin ma'lumatin yuharrimna, shan nono sau 10 sanannu su ne suke haramtarwa. Sai aka shafe wannan hukuncin bi khamsi rada'atin ma'lumat, da shayarwa sau 5 sanannu. Kuma wannan ya kasance abin da ake karantawa a cikin Alkur'ani bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisin Aisha, Muslim ya ruwaito shi. Muslim ya ruwaito shi. Saboda haka wannan shine abin da Shafi'i ya riko da shi, cewa sai an yaro sai an shayar da shi sau 5, khamsu rada'ati, musamman saboda wannan hadisin na Aisha tace wannan shine hukunci na ƙarshe. Shayar da yaro har sau 5. Me ya shayarwa sau 5? A kawo shi ya sha yau da safe, in an jima da rana a sake kawo shi ya sha, in an jima da yamma ko gobe a sake kawo shi ya sha, sai an yi haka har sau 5, to sannan zai zamanto haram, wato hurma ta tabbata. Wannan shine mazhabar Shafi'i da riwaya daga Imam Ahmad, kuma wannan shine yafi ƙarfi ta fuskar hujja, wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha.
Amin.
Wannan hadisi na Aisha shine yafi ƙarfi saboda shine wannan shine yafi ƙarfi ta fuskar hujja saboda wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha, kuma bai ci karo da wato tsotso sau ɗaya ko tsotso sau biyu yana haramtarwa ba. Domin wannan zai iya zuwa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin ne jawabi ga tambaya da aka yi masa. In aka sha nono sau ɗaya ko sau biyu yana haramtarwa, sai ce la yuharrimul massatu walal massatan, domin ai jam'i tsakaninsu. To kun ga dai a nan sai ya zama to kan cewar mazhabar da take ta fuskar dalili take da rauni ita ce mazhabar Malik, wanda Ibn Abbas ya ambace ta a nan, saboda wannan hadisin na Aisha, shayarwa har sau 5. To mu ci gaba ga wannan hadisi. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن عمرو بن الشريد.
Daga Amr ibn Sharid Abul Walid al-Thaqafi al-Ta'ifi.
أن عبد الله بن عباس.
Cewa Abdullahi ibn Abbasin
سئل عن رجل.
An tambaye shi kan wani mutum.
كانت له امرأتان.
Ya kasance yana da matan aure guda biyu.
فأرضعت إحداهما غلاما.
Sai ɗaya daga cikin waɗannan matan nasa ta shayar da wani yaro.
وأرضعت الأخرى جارية.
Ɗayar kuma ta shayar da wata yarinya.
فقيل له.
Sai aka ce masa, shi Ibn Abbasin kenan.
هل يتزوج الغلام الجارية؟
Shin wannan yaron zai auri yarinyar?
فقال: لا.
Sai ya ce a'a.
اللفاح واحد.
Al-liqah bi kasrin lam.
اللقاح واحد.
Al-liqah wahid, abin da ya barbarar guda ɗaya ne. Wato labanul fahal ɗin kenan ake faɗa. Sun zamanto ƴan uwan juna minar rada'a, duk da ba mata ba mace ɗaya ce ta shayar da su ba, amma saboda duk nonon kowanne daga cikin matan na namijin ne, saboda haka kamar don haka ya zamanto ubansu minar rada'a, sun zamanto ƴan uwan juna minar rada'a. Kun fahimci wannan? Yanzu da ku ne, wace amsa za ku bayar? Ban bala, da kai ne, wace amsa za ka bayar? Eh, ai shi ne bisa abin da aka koya ɗin ne za ka ce. Aka kawo maka mutum ne matansa biyu, ɗaya ta shayar da yaro ɗan makwabta, ɗaya ta shayar da yarinya baƙuwa da ta zo daga wani gari. Sai suka tashi, da suka girma suka zo soyayya ta haɗa su, za su yi aure. Zai iya aurenta ko ba zai iya ba? Ba mata daban ne suka shayar da su.
Za a ce da abbai ne.
Eh, nonon daga wajen haka Ibn Abbas ya ce. To kuma mecece alaƙar tsakanin su? Li'abbai ne, ƴan uwa ne li'abbai, ko ba haka ba? Ƴan uwa ne, ubansu ɗaya, uwa kowa da nasa da tasa. An fahimta? To mu ci gaba. Wanda suka ce eh raddi ne gare su. To amma ya kaga fatawar Ibn Abbas ce, ba kamar hadisin Aisha wanda yake hukuncin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
أن عبد الله بن عمر
Cewa Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana cewa:
كان يقول: لا رضاعة إلا لمن أرضع في الصغر.
Babu shayarwa, wato da take ɗaukan hukuncin hurma, babu wata shayarwa sai ga wanda aka shayar da shi a cikin wato yarintarsa.
ولا رضاعة لكبير.
Babu shayarwa ga babba. Babban mutum ba za a shayar da shi ba a ce za a yi muharramiya. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
أن سالم بن عبد الله بن عمر
Cewa Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar
أخبره أن عائشة أم المؤمنين
ya ba shi labari cewa Aisha Ummul mu'minin
أرسلت به وهو يرضع
ta tura shi alhali yana ana shayar da shi, yana wato yana yaro, bai kai ɗan yaye ba, ana shayar da shi.
إلى أختها.
Ya zuwa ga uwar ‘yar uwarta.
أم كلثوم.
Ummu Kulthum.
بنت أبي بكر الصديق.
‘Yar Abi Bakr as-Siddiq at-Taymiyya, ita tabi'iya ce.
فقالت.
Abu Sayyidina Abubakar ya rasu alhali ana goyon cikinta. Saboda haka an haife ta bayan mutuwarsa.
فقالت.
Faqalat, sai ta ce, wato Aisha sai ta ce:
أرضعيه. أرضعيه 10 رضعات.
Ki shayar da shi shayarwa sau 10.
حتى يدخل علي.
Domin ya rinka shigowa wajena.
قال سالم.
Salim ya ce:
فأرضعتني أم كلثوم.
Sai Ummu Kulthum ta shayar da ni.
ثلاث رضعات.
Shayarwa sau uku.
ثم مرضت.
Sannan sai ta yi rashin lafiya.
فلم ترضعني غير ثلاث رضعات.
Don haka sai bata shayar da ni ba in ba wannan shayarwar sau uku ba.
فلم أكن أدخل على عائشة.
Don haka ban kasance ina shiga ɗakin Aisha ba.
من أجل أن أم كلثوم
Saboda dalilin cewa Ummu Kulthum
لم تتم لي 10 رضعات.
Bata cika min shayarwa sau 10 ba. Wannan shine mazhabar Aisha, tare da cewa ta ruwaito hamsu rada'atin a ma'lumatin yuharrimna. Shi yasa ne ma waɗansu suka yi suka akan wannan hadisin na Muslim, cewa ta yaya za a yi Aisha ta ruwaito wannan hadisin sannan kuma ta saba masa da ra'ayinta. To ƙa'ida ko shine idan rawi ya ruwaito hadisi, Ya saba da ra'ayinsa, al'ibratu bima rawa la bima ra'a. Abinda ake duba shine abinda ya ruwaito, ba abinda yake shine ra'ayinsa ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن نافع.
Daga Nafi.
أن صفية بنت أبي عبيد.
Cewa Safiya binta Abi Ubaid al-Thaqafiyya.
أخبرته.
Matar Abdullahi bin Umar kenan, ta bashi labari.
أن حفصة أم المؤمنين.
Cewa Hafsa ummul mu'minin, uwar mu'minai.
أرسلت بعاصم بن عبد الله ابن سعد.
Ta tura da Asim ɗan Abdullahi ɗan Sa'ad.
إلى أختها فاطمة بنت عمر بن الخطاب.
Ya zuwa ga ‘yar uwarta, ita ce Fatimatu bintu Umar ibn al-Khattab.
ترضعه 10 رضعات.
Ta shayar da shi shayarwa sau 10.
ليدخل عليها.
Domin ya rinka shigowa wajenta.
وهو صغير.
Alhali shi yana ƙaramin yaro.
يرضع.
Yarda'u, yana shan mama.
ففعلت.
Fa fa'alat, sai ta aikata haka.
فكان يدخل عليها.
Dan haka ya kasance yana shiga wajenta. To shi Salim bai samu wannan ba, amma shi a Asim dan Abdullahi dan Sa'ad ya samu wannan, sai ya zamanto menene alakarsa da Hafsa kenan?
Ya zama wannan khala din shi.
Khalasa, ta zamanto khalasa, ta zamanto yar uwar uwarsa minar rada. Ko?
Na'am.
Tunda Fatima ita ce uwarsa minar rada, ita ta shayar da shi. Ita kuma Fatima yar uwar Hafsa ce. Saboda haka ta zamanto gwaggwansa minar rada'a. An fahimta?
Na'am.
Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن عبد الرحمن بن القاسم.
Daga Abdurrahman ibn al-Qasim.
عن أبيه.
Daga babansa Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq.
أنه أخبره.
Cewa shi ya bashi labari.
أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
كان يدخل عليها من أرضعته أخواتها.
Ya ta kasance duk wanda, wato wanda ‘yan uwanta mata suka shayar da shi yana shiga wajenta.
وبنات أخيها.
Haka nan ma ‘ya'yan ‘yan uwanta maza.
ولا يدخل عليها من أرضعه نساء إخوتها.
Amma wanda wato matan ‘yan uwanta maza suka shayar da su, shi baya shiga wajenta. Eh, kun fahimci wannan? Wato wanda ‘yar uwa, idan ‘yan uwan Aisha mata suka shayar da yaro, wannan yaron me ya alaƙarsa da Aisha? Aisha ta zamanto halarsa ko? To idan ‘yar ɗan uwanta namiji, kamar ‘yar Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, ‘yarsa in ta shayar da yaro, me alaƙarsa da Aisha? Na'am, ya zamanto jika, ya zamanto jika, ko kuma dai ya zamanto jikan ɗan uwanta. Eh, karkai ta Hausawa, jikan ɗan uwa ma a ce ai jika na ne, ɗan ɗan uwa a ce ɗana ne. Ka san su Larabawa ba sa haka, su faɗa ake ɓalo ɓalo. Wataran iyalina tana gaya mun ta je gidan waɗansu Larabawa maƙwabta na, take tambayar matar cewa waɗannan ƴaƴanki ne? Ce a'a, ƴaƴan ƴata ne. Aka ce ƴaƴanki ne? Ce a'a, ba ƴaƴana ba ne, ƴaƴan ƴata ne. Kaga mu a nan wajen Hausawa sai a ji ta yi jafa'i. A ce wannan wani irin jafa'i ne, ba ko kara. To amma to shari'a kuma tana tafiya da wannan. Saboda haka su sun zamanto, ya zamanto jikan ɗan uwanta ta shayarwa. Saboda haka ta zamanto ‘yar uwar kakansa, ‘yar uwar kaka ce kenan minar raza'a. To sai ta ce amma ‘yan matan ‘yan uwanta, matan ‘yan uwanta maza, su idan suka shayar da yaro baya shiga wajenta. Matan yaron da matan ‘yan uwanta maza suka shayar da shi, me alaƙar su da shi? Na? To in ta zamanto ammarsu, ya za ta hana su shiga wajenta?
Na'am. Wannan hadisin ya nuna cewar wato Aisha radiyallahu anha tana da kauli biyu. Kun ga ta nuna a nan wajen cewa ba ta itibari da labanul fahal, ko ba haka ba? Cewa nonon na namijin a wajenta baya haramtarwa, tun da gashi matan ɗan uwanta, kaga alaƙar ai ta hanyar ɗan uwanta ne, ba ta hanyar matan ba. To nonon ai nasa ne, to ya kamata ya kawo haramci, ko ba haka ba? Bisa yanda ta faɗa, ya harumu minar rada'a ma ya harumu minan nasab, bisa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Amma nan sai bata yi aiki da haka ba. To ko dai a ɗauka wannan wara'u take yi saboda ta ga akwai daga cikin sahabbai wanda suka saba mata, ko kuma a ɗauka kan cewar wato kawai Aisha tana da ƙauli guda biyu ne, ko kuma a ɗauka kan cewar shi, amma ba za a ce wannan, tunda wannan hadisi isnadinsa ingantacce ne, isnadinsa ingantacce ne, dole dai sai an samu wato abinda dai aka nuna shine cewar saboda za a ɗauka cewa saboda saɓani ne a cikin sahabbai shi yasa ta yi tawarru'i. Domin waɗansu sahabbai kamar Ibn Umar da Jabir da kuma waɗansu tabi'ai duk suna ganin kan cewar wato suna ganin kan cewa wannan baya haramtarwa. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن إبراهيم بن عقبة.
Daga Ibrahim ibn Uqba.
أنه سأل سعيد بن
Cewa ya tambayi Sa'id ibn al-Musayyib Akan shayarwa.
عن الرضاعة. فقال سعيد: كل ما كان في الحولين
Sai Sa'id ya ce: dukkan abin da ya kasance a cikin shekaru 2 na haihuwa,
وإن كانت قطرة واحدة
ko da ɗigo ne guda ɗaya na nono, To wannan yana haramtarwa.
فهو يحرم. وما كان بعد الحولين
Wanda ku ya kasance bayan shekara 2,
فإنما هو طعام يأكله.
To wannan abinci ne wanda yaro yake ci.
قال إبراهيم بن عقبة:
Ibrahim ibn Uqba ya ce:
ثم سألت عروة بن الزبير.
Sannan na tambayi Urwata bin Zubair.
فقال مثل ما قال سعيد.
Sai ya faɗi kwatankwacin abinda Sa'id ibn al-Musayyib ya faɗa. Wannan duk ijtihadi ne na waɗannan tabi'ai, kowanne daga cikin su yana daga cikin al-fuqaha us-sab'a. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id.
أنه قال: سمعت سعيد بن المسيب
Cewa ya ce: Naji Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa:
يقول: لا رضاعة إلا ما كان في المهد.
Babu wato shayarwa wadda take haramtarwa sai wadda take a cikin tsumman haihuwa, wato shine shimfiɗar da ake ma yaro domin ya kwana a ciki. Wato sai lokacin yaro yana ɗan reno.
وإلا ما أنبت اللحم والدم.
Sai kuma abinda wato ya tofo da nama da jini, shine wato wanda yaro ya rayu a kansa, shine ya tofo da nama da jini wanda yake da shine yake sha yake girma, shine ma'ana wato wanda ya kashe yunwa ya buɗe hanji. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab.
أنه كان يقول:
Cewa shi Ibn Shihab ya kasance yana cewa:
الرضاعة قليلها وكثيرها.
Wato ita shayarwa kaɗan ɗinta da mai yawanta Suna wato kowannensu yana haramtawa.
تحرم. والرضاعة من قبل الرجال.
A kuma shayarwa wadda ta zo ta fuskar maza Ita ma tana haramtarwa, shine wato labanul fahal.
تحرم. قال يحيى: وسمعت مالكا يقول:
Yahaya ya ce: Kuma naji Maliku yana cewa:
الرضاعة قليلها وكثيرها.
Ita shayarwa wato kaɗan ɗinta da mai yawanta,
إذا كان في الحولين
in dai ta kasance a cikin shekaru 2 ne na haihuwa, Suna haramta, wato tana haramtarwa.
تحرم. فأما ما كان بعد الحولين
Amma wanda ya kasance bayan shekara 2,
فإن قليله وكثيره
to mai yawansa, kaɗan ɗinsa da mai yawansa, Baya haramta komai.
لا يحرم شيئا. وإنما هو بمنزلة الطعام.
Shi matsayinsa kamar matsayin abinci ne, baya haramtawa. Alhamdulillah. Amin. Amin. To sai mu tsaya nan. Amin. Mun so da a ce mun kammala arraba'a gabaki ɗaya. Na'am.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.